Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don samun videos namu da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Masu girma waɗanda suka shirya wannan maulidi da ‘yan uwa mahadarta wannan maulidi, manya da yara, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina gode wa Allah da ya ƙara maimaita mana wannan rana waɗannan ƙanne namu suke shirya wannan majalisi a wannan bigire mai tarin albarka, ƙofar wannan gida mai tarin albarka. Ga shi kuma bana mun zo zama wannan maulidi, Allah kuma ya ƙaddara cikin ikonsa mai gidan Allah ya karɓe shi. Muna masa addu'a ta fatan alkhairi. Ladan da ake ba wa waɗanda suka ba da dama ake sha'anin manzon Allah a guraren su, Allah ya kai masa. To, maudu'in da aka bani shine tattaunawa a cikin tarihin Imamul Barara. Imamul Barara wa qatilul fajara, in ji Annabi Muhammad. Aliyu Imamul Bararati, duk wanda ya bi Allah to an bi shugabansa ne. Wa qatilul fajara, Ali kuma mai kisan fajirai ne. To alhamdulillah, zan gode ma 'yan uwa da suka shirya. Bara ko bara waccan ne na musu wani gyara, kuma alhamdulillah na ga sun karɓi gyaran. Ba sai na maimaita gyaran ba, amma dai na ji daɗi da na ga an karɓi gyaran, kuma bana an ma sauya daga wancan tsarin an dawo wannan tsarin. Na ji daɗi sosai. Bana ma zan muku wata matashiya. Matashiyar ita ce, wato in za ku gayyaci mawaƙan Annabi Muhammadu, to ku rubuta musu su zo bayan 11. An fahimta? Duk mawaƙi ya zo bayan 11:30. Malaman ku yi ƙoƙari ku kasa musu minti 30 30, kuma a yi ƙoƙarin tabbatar da tsarin. Shi kenan sai ku ga maulidin ya zo muku ba wata matsala. Wanda duk zai yi tarihin manzo Allah, ku taimaka ku ba shi sama da minti 30 shi, amma ya zo muku da wuri. Wanda ku san kuna da ikon da zai zo muku da wuri ya fara. Sauran kuma duk wanda ya zo, dan ni ban san in ga an zo wajen maulidin manzo Allah kuma wani yana shiga damuwa ko ana cinye lokacin wani, bana jin daɗi. Duk da ni ma yanzu ba wai tsawaitawa zan yi ba, dan in dai zancen Imam Ali za a yi, wala sai mun kwana mun tashi, sai mun ƙara kwata kwanan mun ƙara tashi, wallahi ba a ƙare ba. Dan ba wata alƙiblar da zaka koyi yadda zaka bi manzan Allah saboda Imam Ali. Amma kun san maudu'i ne mai haɗari. Ni kuma ina gode ma Allah da ya zama in dai zance za a yi na iyalin Annabi ko abin da ya shafe su, ni za a ba. Kun ga tun a duniya kun san man tashabbaha bi qaumin, ko ba haka ba ne ba? Tun a duniya ni kun san aka san da zan tashi, ko ba haka ba ne ba? Tun a duniya kun san ni ana tashi to ina gidan iyalin Annabi Muhammad. Alhamdulillah, kamar ba unguwar ba. Ana tashi kun san inda zan tashi, ko ba haka ba ne ba? Zan tashi a ƙarƙashin tutar sai da Fatimatu Zahra da 'ya'yanta, ko ba haka ba ne ba? Ta kuma bazo su, 'ya'yan Ali ne da Fatima, an bazo su, aka ce kawai su ɗauki bayi, aikin manzo Allah. Ko kamar mayan ƙarfe ne ka shigar da shi cikin karafuna, ko da mai kyau da mara kyau duka. To sai aka watso mana su tun daga kan sai da Abdulkadir zuwa kan su Shehu Tijjani da Kattamal Khitami, aka ce su taɗi ba. To da ina da lokaci zan yi mana bayani dalla dalla dalla. Kun san akwai wani abubuwa da suke damun mutane. Duk da ka zo zancen Imam Ali ko, to kana cikin haɗari. Saboda in za ka faɗi abin da yake a kansa daga Annabi, to za a ji ya fi kowa, kuma ka shiga rigima. Amma abu ɗaya ne mutane ba su gane, ga inda karatun yake.
Yanzu ina ce muku Ahmadu dan Hanbali cikin littafinsa Musnad ya faɗa, ya ce da aka zo babin Imam Ali, ce ma warada li ahadin min ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-fada'il ma warada li Ali. Ba a samu wani sahabi da ya tattara hadisai da suka yi magana akan falalarsa kamar sai. Wannan Imam Ahlus Sunna ne ke faɗa. To kun san inda abin da yake rikitar da mutane? Idan za ka faɗi Imam Ali a yadda yake Imam Ali daga yaren manzan Allah, to kuma kawai sai a ji kamar kishiya kake yi. Kuma ba haka ba ne. Darasi ɗaya kamata mutane su yi, ko ba haka ba ne? In aka ce sahabbai, ko sai da Ali yana ciki. In aka ce sharifai kuma, ko ba haka ba ne? To sai da Ali yana ciki. Saka duk abin da za a faɗa akan sahabbai, sai da Ali da shi a ciki, ko? Sannan kuma da abin da za a faɗa akan sharifai, sai da Ali da shi a ciki. To wannan ne ba su ganewa. Idan manzo Allah yana faɗin girma da martabar sahabbai, wani hadisi ma'arufi ne. Wata rana manzo Allah ya zauna yana ta faɗar girman sayyidina Abubakar, ya faɗi na Abubakar, ya faɗi na sayyidina Abubakar, ya faɗi na Sayyidina Umar, ya faɗi na Sayyidina Umar, ya faɗi na Sayyidina Usman a gaban na Fatima. Ka san mace gwanar soyayya, sai ta ji kishi, sai ta ce, ya Rasulullah, halan dai baka san Ali. Ya Rasulullah, halan dai baka san Ali. Na ji ka faɗi girman sayyidina Abubakar, ka faɗi na Umar, ka faɗi na Sayyidina Usman, amma baka ce Sayyidina Ali ba. Sai ya ce, haba Fatima, a ra'aiti rajulan yamdahu nafsahu?
La ilaha illallah.
Kin taɓa jin mutum yana yaban kai?
Subhanallah.
Ne? Kin taɓa jin mutum yana yaban kai? Ali minni wannan min Ali. Ai ni daga Ali nake, Ali daga ni yake. To in ka gane wannan karatun, to ba za ka shiga wancan rikicin ba. In ka gane kawai in manzo Allah yana magana da su da su nan kuma Ali ne, a ra'aiti rajulan yamdahu nafsahu, kin taɓa ji mutum ya yabi kan shi?
La ilaha illallah.
To sai ka samu waraka, sai ka warke. Sai na Ali dan Abi Talib da Aba Talib da Sayyidina Abdullahi ɗakin shi ɗaya, ko ba ga ba ne ba? Fatimatu yar Asadu ita ce mahaifiyar Sayyidina Ali, kuma ta ba manzon Allah gudunmawa. Akwai abubuwa da suka faru wajen haihuwar Imam Ali, amma duk ba nan zan taɓa ba, ni tafiya ta zan yi. Yanzu ma zan tafi in ba wa mawaƙa gurin su, amma zan yi maulidin Sayyidina Ali kwanan.
Jika annabi.
Amma sama za ta faɗo, ta faɗo.
Jika annabi.
Abin da ya shafi mutane ne. Ni kawai na bi annabi. A yanzu aka gama gaya mana ko wa za mu bi? Annabi Muhammadu kawai. In yi samun layi na karɓa, komai tsananin karɓar kuwa ba ni ba ma jinta nake yi ba. Kana ihunka, ina jira in mutu, na san inda zan tashi. Saboda annabi ya saka min layi kuma na bi. Ko ba ga ba ne ba? Ko kun san annabi sallallahu alaihi wasallam, an aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Imam Ali yana shekara 10. Dama kuma gidan annabi ya tashi. Sun yi shawara shi da ɗan uwan mahaifin shi Abbas, suka ce to ga girma ya cimma Aba Talib, kuma ga ba yanayi, ga 'ya'ya, to kai ka ɗauki ɗaya, ni in ɗau ɗaya. Ko manzala ya zaɓi ya ɗau Imam Ali ya riƙe shi a gidan shi. To kuma dama can haka Allah ya tsara, dama na'ibi ne da sarki, waziri ne da wa? Da sarki ne da wa?
Waziri.
Daga sarki kuma sai wa?
Sai waziri.
Daga sarki sai wa?
Waziri.
Shi Ibrahim yana cewa ala fadkur Siddiq sani habibina faqad anfaqal amwala amara anfusa. Shi sai da Abubakar ya ciyar da dukiya, ya yantar da rayuka. Wa harwin ila zikr siraji maladina wa za Umar al-Faruq man lam yuwaswasa wa thallis bi zunnurayn Usman madihan faqad baddada al-amwala fillahi. Sai ce wa hibbi waziran badri.
La ilaha illallah, magana ta ƙare.
Wai bai san abin da yake faɗa ba. Ya ce wahibbi da masoyina waziran badri, wazirin annabi Muhammadu. Daga sarki sai yawwa babu ulumihi aliyin abis sabtaini laysa al-muqallisa. A wani gurin sai da ya joro su duka, ya faɗi girman sai na Abubakar, ya faɗi na Umar, ya faɗi na Sayyidina Ali, da ya zo kan ya faɗi kai na Sayyidina Usman, da ya zo kan Sayyidina Ali sai ce wa sayyiduhum.
La ilaha illallah.
Da kuma shugabansu Laifin Kata'ibi. Eh mana.
Imana in ka ji an ce alkata'ibu, to fagen to zaki ne a fagen daga sun wa hudan uwan Annabi Muhammadu. Sai ce Aliyu in baka san sunan ba, Aliyu kenan, Abis ɗaya ne, baban Hassan da Husaini. Sai ce saifi, takobina, almuhannadu, da duk yaƙin da na ci da Ali na ci.
Subhanallah. Jika ne.
Duk yaƙin da na ci.
Subhanallah.
To ba zan samu damar yin ba. Wannan shine sharafi. Za mu faɗi da muna da lokaci, za mu faɗi Ali a matsayin wahibbi wazir al-badri, za kuma mu faɗi Ali a matsayin wasayidu. Wasayidu da wazir al-badri duka hadisai ne, ba wai Shehu ne ya faɗa da kanshi ba, ko ba ga ba ne? Duka hadisai ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya inganta, ya ce Allah ka ba wa Musa Harunu, ko ba ga ba ne ba? Haruna ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli ya Haruna akhi, ko ba haka ba ne?
Waziran
To sai rumuzun wannan akan Sayyidina Ali, ya ce to ni ma Allah ko shrah li sadri wa yassir li amri, amma tunda ba uqda akan harshen Annabi bai faɗa ba, ko ba haka ba ne? Sai ce waj'al li waziran min ahli aliyan.
La ilaha illallah.
Shikenan. To shi yasa Shehu ya ce waziru. Ko can kuma da ya ce sayyiduhum, ai Annabi ne ya ce yanzu nan sayyidul arabi zai zo nan.
La ilaha illallah.
Sai ga Ali ya zo. Nana Aisha ta ce ya Rasulullah, ba kai ne sayyidul? Ya ce ni sayyidu walad Adam ne, amma an shugaban Larabawa ne duka. Eh mana, to shine ma'anar sayyiduhum. To da za mu faɗi Ali a matsayin Haruna akai, da kuma mu faɗi Ali a matsayin wa sayyiduhum, amma kuma ba lokaci.
Jika.
Saboda ka za ku yi haƙuri da iya abin da za ku ji. Kun san farkon wanda ya fara karɓa ma Annabi saƙon Ali ne, ko ba haka ba ne? Ran da ya tara su, ai malam me tarihin Annabi ya gaya mana ko abin da ya ce ko Ali haza jama'atana, Annabi ya rushe a ba lahabin tun daga farkon shi har ƙarshen shi, tabbas ya da. To a wannan ranar da manzon Allah ya ce cikin kunnan waye zai taimake ni cikin aikin nan, Ali ne ya fara daga hannu. Ya kuma faɗa da kansa ya ce an turo Annabi ran Litinin, na amsa ran Talata.
La ilaha illallah.
Wallahi wa wanda ya riga ya fara sani.
La ilaha.
Kuma Allah ya ƙara zuwa ya gaya manzo Allah, ku duba huliya ta Abu Nu'aymin, ku je babin Imam Ali ku ji zance. Sai da kaina ya tsawa, ni ma din sai da na ji kaina ya buga.
Jika ne.
Billahi lazi, wanda ya dafa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin aikin, to sai na Ali ne. Kun san kamar yadda na yi lecture a kan sai da Fatima da Sayyidina Ali sun je gurin manzo Allah, wa ka fi so cikin mu? Yace kai ka fi taimako na, ni kuma na fi son ki.
Haka yake, jika ne. La ilaha.
Ko ba haka ba ne? To in za mu yi gwari gwari warware yanzu mu ɗau kawai Ali a Badar, ai tashin hankalin ya kai tashin hankali, sai mun kwana. Mu wuce mu ɗau Ali a Uhudu da sauran ma'arakatu, ka ji yadda mazaje suke yi.
Haka yake.
Kai, mu je kawai la u'tiyan nan raya, kamar yadda Abu Nu'aym ya kawo cikin wuliya, ya ce Annabi ya fara ba sai na Abubakar tutar, ya je ya yi iya ƙoƙarinsa bai buɗe ba, bai karɓi Haibaru ba. Ya dawo aka ba wa sai na Umar tuta, ya tafi iya ƙoƙarinsa bai buɗe Haibaru ba. To shi ne radda Umar ya dawo sai ce to ko ba zan ba da tutar hannun wanda Allah zai buɗe Haibaru a hannunsa. Shi alin ma bai gudu. Sahabbai suka tafi saboda Annabi ya faɗi wani mukami, ya ce Allah yana son Allah da Annabi, wannan mukami ne, tamfi ne daga wa? Na Rasulullah. Ya ce kuma Allah da Annabi ma suna son sa. Ai ko ni ne zan so. Sai na Umar ya ce wallahi ban taɓa burin mukami ba sai wannan rana. To kana son Allah da Annabi, ai mukami ne. To kuma Shehu Tijjani ya ce mana ba wai lamari ba ne ya zama kana son Allah, Allah yana son ka ne lamarin. To kuma Allah da Annabi suna son sa, wanda za a ba wa goban kuma Annabi ya ja bakin sa ya shiru, bai ga faɗi wanda za a ba din ba. Da safe aka zo ake cirko cirko tun daga jijjifi gaban manzo Allah, kowa haka yake. Umar cewa yake haka nake ina so Annabi ya tuno kawai. Sai Annabi su suna haka, shi ma Annabin yana haka.
Subhanallah.
Yana leƙawa, sai ce musu aina Ali ibn Abi Talib, ina Ali dan Abi Talib?
Sai suka ce wallahi yana gida, wa huwa yashtaki aina, yana maganar ma dindin ya kama mai ido don ko gani ba ya ce to ku zo min da shi.
La ilaha.
Ba musu, ya zo gaban manzon Allah, fa basaqat fi ainahu. Tun annabi yana so idan nan ya warke yanzu ya ido zai yi.
Dolansa.
Dole ya warke.
Dolansa.
Annabi Muhammad.
Kan annabi. Subhanallah. Shafi'ul mushaffa'u.
Shikenan, ba bihi waje ya ce ban ƙara jin ciwo ba. Sai ce to ga tutan nan, kakka dawo mun nan sai ka ci haibar.
La ilaha.
Imam Ali ya fara takawa, sai ya tuna ba a gaya mun sharaɗi ba. Bai fa dawo ba, bai waigo ba, a hakan ya yi reverse. Ya Rasulullahi, wani sharaɗi zan yaƙe su in ta yaƙar su? Ko sun ce la ilaha illallah in ci gaba, ko in sun so kake ƙarar da su dukan su, ko kuma in sun ce la ilaha illallah in tsaya? Ya ce a yaƙe su da sai sun zama irin mu. Wallahi da annabi ya ce alƙaran mun da su, wallahi ya ƙarar da su.
Dole. Subhanallah.
Ya haura ya je ya buɗe Khaibar. Muna gode wa Allah da ya zama Allah, ‘yan uwa ku sani, Allah ya haɗa san Ali da imani, ko ba haka ba ne? Ba mai san ka sai mumini, ba mai kin ka sai munafiki. Allah ya haɗa san Ali, ka furce wa kowa kawai ka manzo Allah.
La ilaha.
Ni abin da ya sa mutane suke gani na wani iri ko kawai na tibire, kawai na bi annabi bisa tsarin ahalin gidansa, shi kenan. Kuma za a ce maka wai ka bi salaf, ko kamar yadda za a ce maka fahimtar salafu. Ni ina raina tadabburin mutane, astaghfirullah alazim. To su waye salafu? Ba su Ibn Hisham ba ne? In ka ɗau sira dai ba gaba da Ibn Hisham a waɗanda suka rubuta. A farkon su Abdullahi dan Zubairu ne a cikin sahabbai ko? To su waɗannan duka sun juya ma albaya ne? A to in sun juya, ina ka samu labarin? Za a ce maka duba Bidaya wani haya. Ana gode ma Allah, ka duba Bidaya wani haya, Ibn Kasir ne yayi ta. Tun nuku nuku ne da duk yadda za a yi ko ai kai dan maulidi ma ka sani, in gaya maka ba komai yasa ake tsunkunan maulidi ba aka kai bashi haske saboda hajar sharifai ka daɗa ka karata. Ba komai yasa ake tsunkunan ɗariƙa ba saboda hajar sharifai. Ai akwai bidiyoyi sun fi miliyan 1, wacce kaji an ce an damu da ita, ko ba kawai?
Haka yake.
Malamai suna taƙaita su ce sarki ne ya ba a dama can Fadimawa suna yin maulidi. In ka yi binciken da ne za ka gane. To shi yasa kawai su Ibnu Taymiyya suka taɓa akai, suka yi suka to amma an daina ko ba ranar daina?
Babu.
Ko ba gaba ne ba?
Haka yake jika.
Saboda haka mu annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana girman sahabbai duka, ko shi ya bawa sayyidina Abubakar nasa, mun yadda, ko ba gaba, kuma mun karɓa. Shi ya bawa sayyidina Umar nasa, mun yadda, mun karɓa, ko shi ya ba sayyidina Usmanu nasa, mun yadda, mun karɓa. Ba kuma ɗan abin halittar da ya isa ya hana mu karɓar na Ali.
Ina.
Ko ba gaba ne?
Haka yake jika annabi.
Yau kawai rigima a ce ba annabi ne ya faɗa ba, shi kenan. Amma in dai annabi ne ya faɗa, ha, kai ta shafa.
Kai ta shafa. Jika.
Ni ba ta shafan ba, ko ba ka ba ne? Kai ta shafa, ni ba ta shafan ba. An tsunkuni ilmul ma'arifati, an yi mai haka saboda hajar alici.
La ilaha illallah.
An hana ka ilimin hisabi saboda hajar alici. An hana ka shan rubutu, an hana ka yin layi saboda hajar alici. Duka duk wani abu da ka sani aka ji sun biyo shi. A to me yasa suka karɓi musabaka, suka karɓi tafsiri? Ka gaya min mai jan bakin annabi Muhammad.
Subhanallah.
Ya sunansa?
Ina.
Kuma wanda tafsirin annabi yake karantawa, Jalalaini ko Sawi? Ha, ya za ka karɓi tafsiri kuma ka ki karɓar maulidi? Mai bambancin su? In dai an zauna dai za a jawo aya a fassara, ko ba haka ba ne? A gurin maulidi haka cikin Qur'ani. Sayyidina Ali ya ce wallahi wallahi ku tambayan kan su ɓadda ni, wallahi na fi sanin lungunan da suke sama kan lungunan da suke Madina. Ku tambayan saluni qabla an tafqiduni, wallahi alazim na fi sanin lungunan da suke sama sama da lungunan da suke Madina.
Dan ɗariƙa ka kai yaudari kanka, in ka duba huliya za ka san ɗariƙa ba za ta karu ba sai mutuncin Ali ya tsaya. Ko ba haka ba ne? Sai ai wani walagigi da kai da sunan wani abu wai shi a ko kuma dodo ne kurin.
Haka yake jika.
Wallahi dodo ne. A yau ni ina amsa wa annabi ko dan me ma zaka kira ni Allah kiyaye hanya. Ai ni rigim matsala ta ba kurin ya zama ba annabi nake bi ba. Ni shine jin kunya ta. Amma za ka yi zo kai zancen kowa ka zauna lafiya, amma farar da ka fara zancen Sayyidina Ali, to rigima za ta hau kanka. Saboda haka uwa mu kula mu gane cewa ko dan annabin dai ma risina wa Sayyidina Ali, ko dan kaninsa ne, ko ba haka ba ne? Ko dan kaninsa ne ma risina masa, ko ba hadisi an ce Sayyidina Ali kanin Annabi Muhammadu ne, to ya isa in dai mun yadda mun samu dan annabi. To ballantana kuma ga falaloli da yawa har sun fi ƙarfin shi kadai aka ce ko a ambatansa in ka ce ya Aliyu lada za a baka, shi kadai ne. Ko in ka kalle shi lada ne. Annabi ya hana a zagi sahabbai duka, ko wanda ya ba Ali wallahi ko ɗansa ba zai zaga ba, ballantana sahabi. Ba yadda za a yi wanda ya samu tarbiyya gidan annabta ya koyar da zagi, ko ba haka ba ne? In kai haka ma ka ce annabi ma, ko ba haka ba ne ba? Ba yadda za a yi a ko to bara ku ji, annabi ya hana a zagi sahabbansa duka, ko ba haka ba ne? Ya kuma ware Ali ya hana zaginsa. Eh, ya ce la tasubbu ashabi, ko kuma ya ce nan man sabba aliyan faqad sabbani.
La ilaha illallah.
Wa man sabbani faqad sabba Allah. Sai da aka yi wata 1000 sai an zagi Ali a mambari ake zuwa. Wata 1000, shekara 80. Shi sa nake jin tausayi in an zo matsalar zagin ba mutane ba su sani ba. Ko haka ba ne ba? Kuma mu a ba mu lakta mu ba za mu ji tsoron halitta ba.
Jika.
Saboda haka Allah ya ba mu albarkar Sayyidina Ali. Allah ya ba mu. Ku jira ni ranar maulidin Sayyidina Ali, na ce ko sama za ta faɗo wallahi sai na gaya wa mutane abin da na gani.
La ilaha.
Ko ba haka ba ne ba?
Haka yake jika annabi.
Wallahi sai na gaya wa mutane abin da na gani ko sama za ta faɗo. Ba kuma abin da kuma ɗaki na zan shiga in yi bacci.
Haka yake.
Allah sa ma in mutu a daren ka ga inda zan tashi.
Jika annabi.
Na rage ina ka ga 'yan gidan aljanna.
Jika.
Ga 'yan gidan aljanna kai. In ma ka sani wallahi in ka zo mu je cikin Jawahirul Ma'ani ka ga Shehu Tijjani da me yake rumuzi. Ko ba ka ba ne? An yi maganar wane ya fi ilimi, ya ce mun a'a. Ko ba ka ba ne? Bari an gaya muku gaskiya. Duk ilimin da ya sauko daga sama zuwa ƙasa wallahi bai dira ba sai ta kan Sayyidina Ali.
La ilaha.
Min sukuri aliyin la min al-khulafa al-arba'i wa la min as-sahabati bi ajma'ihim. Inji yau Tijjani ya ce ban faɗa da kaina ba, dan Abbasu ne ya ce annabi ya ce an kasa ilimi 100 an bai Ali tara, aka raba wa ƙaunu ɗaya, ɗayan da aka raba wa kaunin Ali ya fi su rabo a ciki.
La ilaha illallah. Subhanallah.
Ya ce kuma ya za a ce min wani ne ya fi ilimi a cikin Jawahirul Ma'ani? In baka san gurin ba ni na san shi.
Jika annabi.
Ko ba haka ba ne ba? A cikin Jawahirul Ma'ani Shehu Tijjani ya ce mana Sayyidina Ali ya ce ana mubarriqil buruqi wa muraidur ruqudi wa muhallikil aflaki wa mudabbirwa. In ka san me na faɗa da Hausa kanka zai yi tsawa.
Jika annabi.
Shehu Tijjani ne ya gaya mana. Shehu Tijjani yana da ra'ayi akan wannan al'amari. Ko ba ga ba ne? Ina mamakin ba Tijjani. Ana cewa ƙarya kake, Tijjaniyar wa kake yi da baka jin ɗanɗanon iyalin Annabi Muhammadu? Ko ba haka ba ne? Ka koma ka duba Ahzab da Aurat na Shehu Tijjani ka ga duk ina suke koma. Ina yin faidun rabbani ai. Ko zan mutu na ce sai na mai da su gurin su. Na rage ina mutane mu annabi muke kallo. Ko ba haka ba ne? Da ba annabi ba gaskiya ba ne ba da Salman al-Farisi bai riske shi ba. Yana kan bishiya aka ce mai annabin ya bayyana, ya manta akan bishiya yake, ya saki bishiyar ya faɗo. Wallahi to ai hanyar da ya biyo kan ya zo kan annabin ta isa.
Sai da ya zama ba majushe, ba nasare, ba ƙone ba, ya kubuce. Shi kawai an ce masa annabin ƙarshe zai zo, ya yi ɗamara kawai ya bar gida, ya fara bauta tun daga nan. Ya ce ya ji dai. Bai ƙare a Salmanu Minna?
Ahlul Bait.
Bai ƙare ba?
Haka yake, jika annabi.
Wallahi da mai gidan nasa fa yana kan dabinansa yana mai yanka, sai wani ya zo ya ce masa, ka ji abin da ya faru? Ai wani ya bayyana, wai shi annabin ƙarshen zamani. Kawai sai ya saki bishiyar rikim, kawai burinsa ya cika. Eh, to saboda haka yan uwa, mu riƙe kulawa ta Annabi Muhammad. Lalle zaki ko na ɗanka ne ma ba a yadda ba, balantana sahabbai. Ko ba haka ba ne ba? Sahabbai mutanen kirki ne masu girma. Ko ba haka ba ne ba? Kiramun ajillatu. Amma inda rigima take, sai a zo a fara rigima wajen aka ce kowa a ajiye shi inda Annabi ya ajiye shi, to sai a fara rigima. Saboda haka yan uwa, Allah ya saka muku da alkhairi da kuka karɓi gyara. Dan bara an yi zancen Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman, sai kuma aka jero su a jere, sai ga ni ana huɗu kuma zan yi zancen Ahlul Baiti, ban ji an ce Sayyidina Ali ba. Na ce ku wai me yake damun ku ne? Shin kun ba da maudu'in Sayyidina Ali ne ko ba ku bayar ba? Suka ce ba su bayar ba. Na ce to an ƙwace maudu'in Ahlul Baitin, ba za a yi ba. An ba ku ce a faɗa Ali ba, yaushe za a yi magana Ahlul Baiti? To bana kaga sun gyara, ko ba haka ba ne ba? Yau mutum ya karɓi gyara sai ka ce mai, ko ba haka ba ne ba? Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya maimaita mana ran kiyama. Allah ya tashi mu tutar Sayyidina Ali a duniya. Allah ya ayyana mu cikin mutanensa waɗanda muka yi masa, ko ba haka ba ne ba? Innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyati. Inji manzo Allah, su ne duk waɗanda suka bi Ali, su ne wa khairul bariyati. To Allah ya sa mu a cikin khairul bariyati. Allah ya cire mana tsoron abin halitta cikin bin iyalin Annabi Muhammad. Ko ba haka ba ne ba? Allah ya cire mana ganin tudun wani ba manzon Allah ba.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A saurare ni, akwai maulidin Sayyidina Ali zai biyo baya. Na ina ƙara maimaita, ko sama za ta faɗo, wallahi na faɗa. Ko ba haka ba ne ba? Ba kuma abin da ya shafe ni. Kuma in shiga ɗaki na in yi bacci,